Wai assalamu alaikum mutanen TikTok. Da farko zan amfani da wannan rana ta jeudi le 20 février 2025 in gode ma shugaban ƙasanmu, shugaban CNSP, Monsieur le Président Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, bisa halsin Hillani da ya yi amfani da shi lokacin da za shi clôture taro na Assises Nationales. Alhamdulillah, duka Hillanin Niger su tashi su yi mishi addu'a. Kuma mun tabbatar da cewa mu ma muna cikin lissafi, kuma za ana dama da mu, kuma insha Allah mun tabbata mu muna da valeur a ƙasar mu ta Niger, insha Allah. An gode ma Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka, ya kare ka da maƙiyanka duk inda suke, insha Allah. Da ikon Allah kuma za a kare ka da isnillah. Assalamu alaikum. Don ko wannan bidiyo na wadda ya gan shi duk ya tura shi har ya kai inda wani wadda aka ce ma me sunan shi? Wai sunan shi ya gagare ni. Sunan shi Mai Dilili. Allah ya ba da dariya. Wai ya ce Sani ayi mishi raga. To ayi mishi raga, ka zo ka ɗauka. Ka zo ka ɗauka. Duk da yana cikin raga, ai da ku da kuka ƙere don ubannin ku juwa in joro ya hana ku, ku zo ku ɗauka shi, gashi nan cikin raga. Ku zo, a cikin raga ya ce. Zo kawai ka runguma ka ɗauka don kai shege kake. Ka zo ka ɗauka, cikin raga ya ce. Wallahi ka ba da kanka wahala wallahi. Ka jama dattijon banza a duniya wallahi. Mu Hillani da ka ganni nan Bahillace ne, a daji ne ka kona, amma ina ji kishin ƙasa na, kuma ina ji kishin ƙasan duk.
‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji godiya da kyaukyawan addu'a da fata alkhairi daga wannan bawan Allah, ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar, Bafulatani. Ya ji daɗi, suna miƙa godiyarsu da suka ji harshen Fulatanci ga bakin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya karɓi addu'a. Kuma kun ji a cikin bayaninsa, ya ƙalubalanci maras dalili, ya ce su Bafulatani ne, kuma a daji yake kwana, amma yana kishin ƙasarsa. Yana mi? Yana kishin ƙasarsa. To ai su wa'yanga kai da kaga suna haushi, irin su maras dalili da karnan farauta 'yan siyasa, ai su ba kishin ƙasa suke yi ba, suna kishin aljifansu ne. Wai al'ummar Nijar sun taru, sun zo sun ba da shawarwari da yadda ya kamata a tahiyar da tsarin mulkin ƙasar Nijar. Wasu ɗaiɗaikun mutane masu kashi da ɗuwawunsu, waɗanda sun rige an tabbatar da zaluncinsu a ƙasar Nijar. An rige an tabbatar da rashin zamansu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar. Wai suna daga waje suke nan suna haushi, wai ba su raida ba. To tun da ba ku raida ba, ku taho ku zauna cikin Nijar mana tare da mu. Eh, ku taho, ina za ku? Ku taho ku zauna tare da mu cikin Nijar, ku nuna muna ba ku raida ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba shi ne ya tsara waɗannan magunguna ba, a 'yan ƙasa ne suka iza wakilansu, aka zo aka zamna aka tsara. Kuma 'yan ƙasa sun ce sun ba shi shekara 5. 'Yan ƙasar suka ce in gyaran bai ƙare ba, za a ƙara mar wasu shekara 5. In mutuwa kake dai ka mutu, ko ka taho ka hana in ka isa. Ana ganewa? Sa'annan kuma maganar siyasa, a rushe siyasa, 'yan ƙasar na sun ka ce ba su son siyasa. Babu wata ƙa'idar da za ka tahowa da ita da za ka ce an saba ƙa'ida, an yi kaza. Wace ƙa'ida ta an ka saba ƙa'idar da ba ta Allah ba? Abinda duk ba aya ba, ba hadisi ba, kai kana da ra'ayinka, ni ina da nawa ra'ayi. Antum a'lamu bi umuri duniyakum, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ku ne mafi sani game da al'amuran rayuwarku na duniya. Mutanen Nijar su ne suka ga sun cancanci su guje ma siyasa a wannan lokaci har ƙasarsu ta dawo bisa ga turba madaidaiciya. Kai wanda kace baka da ba, ka taho cikin Nijar ka zauna tare da mu mana. Ai ɗan ƙasa kake, mu ma 'yan ƙasa na, sai kai da mu. Ai ba mai girma shugaban ƙasa na ce a'a ba a siyasa ko wani abu. A 'yan Nijar suna sun kace ba su son siyasa. Tunda kai ɗan Nijar kake, kuma ga faɗin da kake ga bakinka kana kishin Nijar, ka to ka zauna cikin Nijar mana.
Tare da kai. Saboda haka babu wani tasirin magunguna da za su yi tasiri a cikin zuciyoyin bayan Allah mutanen Nijar. Kun riga kun ɓata tsarin tahiyyarku. Talakawa ya bayyana gare su cewa ku ba mutanen arziki kuke ba. Talakawa ya bayyana gare su cewa ku mutanen banza na, 'yan siyasa. Mutanen banza na, mayaudara na, maha'inta na, macuta na, masu danniya ne, masu kama karya kuke. Talakawa sun riga sun fahimci wannan. Saboda Allah madaukakin sarki, Annabi sarki cewa inna Allaha la yumli liz-zalim hatta idza akhadhahu fa idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah yake jinkirta ma azzalumi yayi ta zaluncin sa, yayi ta zalunci, yana ganin kamar ya ci bulus, sai da Allah ya ga dama sai shi kama shi ɗaf. Yau ga 'yan siyasan Nijar kaf Allah ya kame su ɗaf. Idan kuma Allah ya kame, ba a iya kumciya, wallahi ba a iya kumcewa. Saboda haka ni shawarar da nika ba ku na matsayin ku 'yan Nijar, mu ba mu iya karkare ku daga zama 'yan Nijar. Sai in laihi kun kai ma ƙasar Nijar, kun kai ma hukuma ta tabbatar da amshe muku takardun ƙasa. Wannan ƙa'ida ce wadda duk duniya an yarda da ita. Addinin Musulunci ya yarda in ka zan ɗan ta'adda cikin ƙasa, ko a kashe ka ko a kore ka. Aya ma ta Alƙur'ani tana cewa inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Kaga marhala ta ƙarshe shine ko a kore su daga cikin ƙasa, in ba a kashe su ba, in ba a tsere su ba, in ba a yi musu hannu guda ƙafa guda ba, to sai a kore su. Don haka wannan hukuma in kun kai laihi ta ga ya cancanta ta kore ku daga cikin ƙasa, ta hana muku takardun ƙasa, ta yi daidai, doka ce ta Allah. Amma mu 'yan ƙasa muke, ku 'yan ƙasa kuke. Shawarar da muke ba ku, ku zub da makamman faɗa, ku taho mu gina ƙasar mu ta Nijar. Ku taho mu haɗa kanunmu wuri ɗaya mu ceci ƙasar mu ta Nijar. Mu gina ƙasarmu ta Nijar domin abin da zai mayewa a bayanmu na 'ya'yanmu da jikokinmu. Wallahi muna maraba da ku in kuka zub da makamai. Matsayinku 'yan Nijar, ku taho mu yi fata alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar. Amma wallahi ina faɗa muku, faɗa da Allah ba a cin nasara. Dan Allah na ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma Allah ya ɗora shi sama wannan karaga ta mulki. Kuma Allah ya kawo shi ne dai ya ceci al'ummar ƙasar Nijar. Da haka wallahi in kana so ka zamna lahiya, to ka taho a tahi tare da kai. In ka ce a'a, to mu ko mun san za ka faɗa ne da Allah, kuma wallahi ba za ka ci nasara ba. Wannan bakin ƙarshen magana kenan. Da haka muna muku fata alkhairi 'yan Nijar na cikin gida da na waje, ku taho mu haɗa kai mu ba da goyon baya ga ƙasarmu ta Nijar. Mu yi fata alkhairi ga shugabanninmu, mu yi fata alkhairi ga ƙasarmu, Allah ya sa ta ci gaba ta kasance shakallar watan sallah. Wannan mu shine abin da muke fata gare ku. Allah ka tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka da kwanciyar hankalinka ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Talaucinka da bala'inka da musibarka da uƙubarka da rashin lafiyanka, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai, karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malaman siyasa da karnan farautar mawaƙa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare mu kanmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.